Tun da na tashi mahaifina ya rasu. Na farko an kai ni wurin kakata. Ita ma kakata ta rasu. Na zanna nan tsakar gida daga ni sai kakana. Ana nan shi ma ya yi aure.
Wa aure?
Shi kakan nawa ya an kasa mai wata ya yi aure. Na tashan kalubalen bakin ciki haka nan dai na tayi. Yana nan shi ma ya taho ya rasu. Duk ban yi auren ba. An ka bani nan tsakar gida. Nan wata na kusan wata na guda ban ma yi wata ba. Sun ga fara kawo matsalar, sun gane lahiya nan. Sun kawo matsalar sai ya rabu da ni. Sun har sun kai garan da garan. Sun ga ce in ban ce ya sake ni ba su ba ni ce na ɗauka. Dan saboda na san ni bakin cikin da na sha wa ni sai in koma mai. Sun kai sun kai sun kai kara da tsintsiya har sun ka raba mun wannan auren. Tunda ina so ne yana so na. Lahiya lau nake daga ni sai shi. Sai ɗiyan da inna su ta hita tana can ta yi aure. Ba rasa ci ba rasa sha ba, ko ni ina da shiya babu ɗaya ban da shiya. Sun wasu kwana na biyu gidan. Ba wurin inna ta nake ba.
Yanzu a nan wurin da ni ganki kina zaune a wurin, me kika yi a nan wurin?
Nan ne wurin. Iyaka ta kwanci ya kawo ni, in na gama abun na kan in tau in kwanta.
Nan wurin nan kiha kwana?
In na kwana.
Nan wurin. Nan. Nan kiha kwana. Nan. Hannunki nan ma an ga ya warke lahiya.
Shi ma an ga ya warke, ita ma ga ta warke.
Lokacin kina tare da mijinki?
Duk ina tare shi, ruwa zuba da na aza ƙawata. Ruwan da za su zuba sai sun kusa nawa, kuma duk ya shahi ya man wanki ya man komi.
Shi mijin naki. To kenan yanzu bayan rabar ku da mijinki ne da an kasa dole sai ya sake ki, shi yasa kin ka ƙara shiga cikin wanga munan halin.
Duk ba abun da ya shiga da ni wanga yanayin irin haka da sun kame ne. Zanne na in na gama abun na kamar ce ya in yau na in zanna nan wurin mai sahara. In dare yayi sun ka tashi mu za kowa ya wurin kwana in to in kwanta.
Yanzu nan ga
Zanne na in na gama abun na kamar ce ya in yau na in zanna nan wurin mai sahara. In dare yayi sun ka tashi mu za kowa ya wurin kwana in to in kwanta.
Yanzu nan ga hili nan kuka kwana ga hili.
Komi sanyi komi ne haka muka kwanci.
Labarin wannan baiwa Allah labari ne mai tukar tare da hankali da ban tsoro da kuma ban tausayi. Ta mun isko ta a wannan wuri wanda a nan wurin da muke gani a nan take rayuwa, nan take kwana, kuma nan take tashi. Duka duka dududu yanzu shekarunta 27. Ta yi haihuwa uku tare da mijinta, sun yi aure na soyayya, wanda kwatsam yan uwanta kasancewar mahaifiyarta ta rasu tun tana ko in ce mahaifinta ta rasu tun tana yar karama, wanda za ta labarta mana komi, za ku ji abin da ya faru gare ta. Ta zo ta fuskanci ƙalubale na mijin da ta aura tana matuƙar so na yana son ta, duk da ganin lura da Allah ya jarabce ta da ita bai sa ya sake ta ba ko kuma kila ya kasa a goya na kula da ita ba. Ya sa ta baro Ƙauran Namoda tun da babu mai kula da ita, ta zo nan a garin Gusau a wannan wuri, a nan hilan Allah ta'ala nan take kwana. In sa ta waye ta hita ta je bara abincin da ta ci, wanda kullum za ku ganta za ka tana matuƙar kuka. Ga dai cikakken hirar da mun kai da ita da kuma irin yanayin da take ciki, wanda ya kamata a ce dukkanin al'ummar mu su shigo cikin lamarin wannan baiwa Allah domin taimakonta.
Nusaiba nake.
Shekarun ki nawa?
27.
To ga ki na ganki a wannan wuri. Me kika yi a nan wurin?
Eh?
Me kika yi a nan wurin?
Abin da ya kawo ni, asalin dai tsar abin da ya kawo ni. Bakin ciki ne ya kawo ni na tahowa ta na baro masu garin. Na baro masu garin na yi nesa gare su na yi zamina.
Bakin ciki kamar ya?
Bakin cikin da annan. Tun da na tashi mahaifina ya rasu. Na farko an kai ni wurin kakata. Ita ma kakata ta rasu. Ka ta aika ka ta aika ba ni nan ba ni nan niya. Ha Ubangiji ya kama na ya aure. Tun da nake ban taɓa cewa ga abin da yamman ba yana mini.
Amma sai da in yi hankuri saboda na san ƙalubalen da na sha. Na yi hankuri haka nan. Wata na kusan wata na guda, ban ma yi wata ba. Sun ga fara kawo matsalar, sun gane lahiya lau. Sun kawo matsalar sai ya rabu da ni. Sun har sun kai garan da garan. Sun ga ce in ban ce ya sake ni ba su ba ni. Ce na ɗauka. Dan saboda na san ni bakin cikin da na sha wa ni san in koma mai. Sun kai sun kai sun kai kara da tsintsiya har sun ka raba mun wannan auren. Tunda ina so ne yana so na. Lahiya lau nake da gani sai shi. Sai ɗiyan da inna su ta hita tana can ta yi aure. Ba rasa ciwo ba rasa shiya ba, ko ni ina da shiya babu ɗaya abban da shiya. Sun ka to sun ka raba mun wannan auren. Ni kun bakin cikin ne su kwana na biyu gidan. Ba wurin inna ta nake ba. Inna ta tana can tana aure wani wuri. Kwana biyu na tahowa ta na yo nesa da su ba ni iya kallon wannan bakin ciki.